Mai rahama daga sharrinka, in kunta taqiya, in kai mai tsoron Allah ne. Malamai suka ce dukkan wannan ya nuna cewa kenan neman tsari cikin abin da ba mai iya tsarewa sai Allah, to ba a yin sa da kowa sai da Allah subhanahu wata'ala. Sai dai sau da dama wasu idan suka karanta wasu hadisai, hadisan sukan ruɗa kwakwalansu. Wani lokaci sai ka ga mutum yayi magana ba ta ilimi ba, a madadin ya koma ya ga wace fassara sahabbai da tabi'ai suka yi wa waɗannan hadisan domin ya ɗora kansa akan tafarki irin nasu. Don Allah ya ce ula'ika allazina hadallahu fa bihudahu muqtadi, su Allah ya shirya, da shiryar su za a yi koyi. Kuma ya ce wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, duk wanda yake saba wa manzon Allah bayan shiriya ta bayyana gare shi, wa yattabi'i ghayra sabilil mu'minina, kuma yake bin tafarkin da ba na muminai ba. Muminai ana nufin sahabbai, domin su ne muminai lokacin da ayat ta sauka. Abinda wannan yake nunawa, ko Qur'ani zaka fassara sai kai fassara irin ta sahabbai, ita Allah yake so. Ita ce fassarar da Allah yayi wa Jibrilu, shi kuma yazo yayi wa manzon Allah, shi kuma yace kayi wa sahabbanka ita, ni ma haka Allah ya mun yace in maka. Domin shi Qur'ani yazo ne an dariqit talaqi. Jibrilu ya ji daga Allah, manzo Allah ya ji daga Jibrilu, sahabbai kuma sun ji daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To ba yadda za a yi ka fahimci Qur'ani daidai, ka fahimci addini daidai in baka bi wannan hanyar ba. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basira ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. Allah ya ce kul, ka ce da su, hadhihi sabili, wannan shine tafarki na, ad'u ila Allah, da nake kira zuwa ga abu Allah, ana ni, wa man ittaba'ani, da wanda suke bi na, wa subhanallahi, tsarki ya tabbata ga Allah, wa ma ana minal mushrikin, bana cikin mushrikai. Daga cikin irin hadisan da wasu ba sa fahimtar su, suke buga kwakwalansu, wanda sun sani cewa matuƙar mutum yana da imani ya san ba zai yi Allah ya magana kuma ya warware kayansa da kansa ba. Abin nufi a samu tufka da warwara a cikin maganar Allah ba, baya yiwuwa. Ba zai yi Allah ya ce kar a yi abu ba kuma a yi a gaban annabi, annabi ya shiru ya ƙyale ana yi ba, baya yiwuwa. Domin sifar da Qur'ani ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine in dai yaga ana ba daidai ba yana hanawa. To idan kaga wani abu an yi kuma annabi sallallahu alaihi wasallam a wani waje ya hana a yi kuma an yi a gaban sa yayi shiru, to sai ka koma malamai sai su yi maka bayani. Domin Allah ya ce fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna bil bayyinati waz zubur. Ku je ku tambayi masana in ku ba ku sani ba, akwai hujjoji, akwai dalilai wanda za su wayar muku da kai ku gane fahimta manufar Allah da manufar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wahayi. Amma wahayin Allah babu tufka da warwara a cikin sa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama baya faɗar magana kuma ya ƙaryata kansa, ko ya ce kar a yi kuma sahabbai su yi kuma ya ƙyale su, sai dai idan wani sabon umarni ne ya sauka bayan haka. Wannan duk abu ne sananne a wajen malamai, da haka malamai suna yin bayani a ire-iren abubuwan da zahirinsu ake ganin kamar akwai ta'arudi, at-ta'arudu zahiri, ma'ana cin karo na zahiri a ganin mai idon da bai da zurfin ilimi sai ya ɗauka aya kaza ta ci karo da aya kaza, ko hadisi kaza ya ci karo da hadisi kaza, ko hadisi kaza ya kaza ta kare ta hadisi kaza, wanda kuma ba haka ba ne ba. Wannan shine bambancin wanda ya karatu da wanda ya saurari karatu. Wanda ya saurari karatu ba karantawa yayi ba, to ba ko ina yake iya tsallakawa ba. Amma wanda ya karatu Allah ya bashi malaka ta ya bincika, to yakan koma zuwa ga maganganun malamai idan ya ga irin waɗannan abubuwa. Da yawan daga cikin abubuwan da ake ganin kamar cin karo ne, zaka ga tuntuni sahabbai sun wa annabi tambaya akan abin kuma ya warware musu. To amma rashin baka tambaya ba, baka bincika ba, sai ya sa kai abin ya zama bako a wajenka. Ya tabbata a cikin hadisi ba ma ɗaya ba, da yawa, an nemi tsari da sunan annabi. Shin wannan yana cin karo da waɗannan ayoyin da suka ce ba a neman tsari sai da Allah? Daga cikin irin waɗannan hadisai akwai hadisin Abu Mas'ud wanda yana cikin Sahih Muslim da waninsa. Abu Mas'ud yaransa, bawansa yayi masa laifi, sai ya fusata sosai a kansa, sai ya ɗau bulala yake dukansa. Lokacin da yake dukansa sai yaron yake ce masa a'udhu billahi, a'udhu billahi, ina neman tsarin Allah, ina neman tsarin Allah. Ko kula shi bai ci gaba da dukansa. Can sai ya ce a'udhu bi rasulillahi, ina neman tsari da manzo Allah, sai ya ƙyale shi. Shin wannan ya nuna cewa ana neman tsari da manzon Allah irin neman tsari da Allah? Tambaya ta farko kenan. Tambaya ta biyu, shin ya nuna Abu Mas'ud bai ƙyale shi dan Allah ba, amma ya ƙyale shi dan manzon Allah? Tambaya ta biyun nan Imam Nawawi ya amsa ta tuntuna a cikin littafin Al-Minhaj, sharhin Sahih Muslim, da ya zo sharhin hadisin. Yace da yake ce masa ina neman tsari da Allah, kamar a Hausa ne ka rinka cewa ƙyale ni dan Allah, ƙyale ni dan Allah. Yace wannan lokacin fusace yake, ko maganarsa baya ji. Da haka wannan shine abin da malamai suka faɗa. Yace kafin ni Alqadi Iyad ya faɗi wannan a cikin Ikmalul Mu'lim sharhi Sahih Muslim. Yace dukan da yake masa a farko saboda tashin hankali da zuciya da yayi da fusata da yayi, ba ma ya sauraron sa, ba ta shi yake ba, bai ma ji me ya faɗa ba. Wanda shaidar da Allah subhanahu wata'ala yayi wa sahabbai shine suna girmama Allah lamba ɗaya. Idan ka cire Allah, to abin da ke biyewa ta fuskar girma a wajensu shine manzon Allah. To amma ruɗaɗɗu daga cikin sufaye sai su ce ai an ki a bari dan Allah ma an bari dan manzon Allah. To ko shakka babu wannan magana bata dace da lafiyayyen hankali ba, ballantana da ilimi, ballantana da imani. Mai faɗar wannan da ya koma littafi da bai yi wannan katobarar ba. Ubangiji subhanahu wataala ya ce inna ma kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allahi wa rasulihi. Lalle haƙiƙa maganar muminai in an kiraye su zuwa ga Allah da manzansa, liyahkuma bainahum, dan su hukunci tsakaninsu, ay yaqulu sami'na wa ata'ana, ta suke mun ji mun bi. Duk inda Allah zai faɗi imani sai ya tabbatar da imani da shi, sannan kuma ya faɗi imani da manzanninsa. Duk inda zai wa sahabbai shaida da girmamawa sai ya musu shaida da girmama shi, sannan girmama manzanninsa. Amma ka ce an ƙi dan Allah an yi dan annabi, to annabi ma ba girmama shi kai ba. Domin shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama idan aka faɗe shi kafin Allah faɗa yake yi. Wani ya ce sha Allahu wa shi'ta, ya ce aj'altani lillahi niddan, qul ma sha Allahu faqat. Wani ya ce qumu nastaghisu bi rasulillah, ya ce innahu la yustaghasu bi, inna ma yustaghasu billah. Wata ta ce wa fina rasulullahi ya'lamu ma fil gadi, bikin mu yayi armashi, manzon Allah ya zo wanda ya san abin da zai gobe, ce a'a la ya'lamu ma fil gadi illa Allah. To da haka shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kullun yana dora akan ganin girman Allah shine a farko, wanda ba a hada shi da kowa. To idan kuma ka sauko bayan Allah, to babu kuma mai daraja ya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To da haka Imam An-Nawawi ya ba da amsa akan cewa me yasa lokacin da ake ce masa ka bari dan Allah ko ka ƙyale ni dan Allah bai saurara ba. Suka ce saboda fusata, wanda kowa ya sani a ɗabi'a ta ɗan adam in fushi ya kai fushi ko ji ba ka yi ko gani ba ka yi, ga idan naka a buɗe amma ba dole ka gani ba, saboda ba ganin ido ne mai tasiri ba, ganin zuciya ce. Ita kuma zuciya da fushi ya taso mata to makancewa take yi. Shi yasa aka hana mu mai hukunci a lokacin da muke cikin fushi, fushin da ya kai makura. To sannan Imam Nawawi ya ce lokacin da aka ce ina neman tsari da manzon Allah, ya ce a lokacin annabi ne ya taho ta bayansa. To a lokacin ya fara jin motsi na tafiya, da haka sai ya saurara ya juya, da ya saurara ya juya sai ya natsu, sai ya daina dukan yaron. To sannan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, bari ku ji abin da ya gaya masa. Sai annabi ya ce masa wallahi na rantse maka da Allah, lallahu aqdaru alaika minka alaihi. Allahn da ya gama ka da shi ya fi ka iko, ya fi ka iko akan ka sama da ikon da kake da shi a kansa. Kaga shi manzo Allah ya mai da shi zuwa gawa Allah. Wallahi na rantse maka da Allah, annabi ya ce masa lallahu, Allah nan da yake gaya maka, aqdaru alaika minka alaihi, ya fi iko akan ka sama da ikon da kai kake da shi akan bawa. In kana ganin kana dukansa dan ka isa da shi, to Allah zai iya dora maka musibar da kai kuma ba za ka iya da ita ba. To a nan ne sai manzo Allah ya cece shi, sai shi wannan ubangidan bawa sai ya daina dukansa. A ƙarshe ma fa a ataqahu, sai ya yanta shi. To me malamai suka faɗa dangane da cewa kuma an nemi tsari da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Malamai suka ce neman tsari da ma'anar isti'aza, da neman tsari da ma'anar istighatha, taimakon gaggawa, da neman taimako da ma'anar isti'ana, dukkan waɗannan abu guda ne ta fuskar kasantuwarsu ibada, amma iri biyu ne. Akwai wanda ba mai iyawa sai Allah, to ba a nema a wajen kowa sai a wajen wa? Allah. Akwai abin da wani ke iyawa, to wannan kana iya nema a wajen wani ko ba Allah ba. Musamman a cikin bayin Allah ba wanda yake da isa irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Daka in dai abu ya halatta a yi shi ga wani mahaluki, to in dai abu ne na girmamawa, ba wanda ya cancanci wannan sama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma mu gane, ko da a ce ya cancanta a yi wa annabi sallallahu alaihi wasallama, idan abu ne na haƙƙin annabin, to kuma ba a saukowa da shi a yi wa wani. Abin da su sau da dama sufaye in kaga suna tada jijiyar wuya, za a yi wa annabi kaza, sai ka ɗauka da gaske annabin suke so, da gaske annabin suke karewa. Amma idan ka ci gaba da raka su kana tafiya, za ka ga sun kwashe wa annabin sun kai wa shehunnansu. Yanzu ka ɗauka cewa kamar yadda muke faɗa muke nanatawa, rantsuwa da annabi girmamawa ce, wanda rantsuwa annabi da kansa ya hana a rantse da kowa sai Allah. Man kana minkum halifan falyahlib billahi aw liyasmut. Manzo Allah ya ce duk wanda zai rantse daga yau daga cikin ku, kar ya sake rantsewa in ba da Allah ba, in ku ba haka ba ya ja bakin sa ya shiru. To yanzu wani zai zo ya dage maka ya ce sai an rantse da manzo Allah, to ƙyale shi, raka shi, ku ci gaba da tafiya. Ana nan ana nan zai ce maka za a rantse da Shehu Tijjani, za a rantse da Shehu Ibrahim, za a rantse da kaza. Ma'ana kaga ya jawo ka ne dan yayi talla da annabi, a samu soft landing, daga nan kuma sai ya kai ka inda yake so ya kai ka. Mu ɗauki maulidi, in mun ce maulidi ƙauna ce ta annabi, musallama a hakan ma mu ɗauka ƙauna ce. Dan Allah, ya kamata a kaunaci Shehu Tijjani kamar yadda ake ƙauna annabi? Ya kamata a kaunaci Shehu Ibrahim yadda ake ƙauna annabi? Shehunnai da yawa da suke garin Kano yau ake musu maulidi, kuma ka je ka gani cikar da ake a maulidansu yafi wanda ake wa annabi. Yau maulidin Shehu Ibrahim yafi na annabi. Ashe kenan gangarowa ake yi, fakewa ake da guzuma dan harbi karsana. To nan ma in ka ci gaba da tafiya, za a nemi tsari da annabi ba tare da wani fashin baki ba, sawa'an abin nan haƙƙin Allah ne ba haƙƙin Allah ba ne, a'a, za a nemi tsari da annabi. To ku ci gaba da tafiya, za su kawo ka inda za su ce maka to za a nema da Shehu Tijjani. To tambaya shine, Shehu Tijjani ma annabi ne? Shehu Tijjani sa'an annabi ne? Duk abin da za a yi wa annabi sai a yi wa Shehu Tijjani? Me abin nan yake faɗa fa, me abin nan sharhin Yaqutatul Farida yake cewa idza masaka zamanu yawman bidaimihi fanadi ayati jani ya wahidal asri fayatika bil altafi min kulli hay'atin, ko wani abu makamancin haka dai zuwa ƙarshen baiti. Yace idza masaka zamanu yawman bidaimihi, idan zamani wata rana ya fada maka da musibinsa, talauci ne, rashin lafiya ne, wata musiba ce, ko ma menene, in zamani ya nufo ka da musibarsa, ya ce fanadi ayati jani, ka kira Shehu Tijjani, ya wahidal asari, ya ɗaya ɗayan zamani, fayati ka bil aldafi, sai ya zo maka da buɗi. Ma'ana idan kana cikin musiba ka kira Shehu Tijjani. Dan Allah, idan mutum yana cikin musiba wa zai kira? Amman yujibul mutarra iza da'a wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ardi a ilahum ma Allah. Allah kaɗai ake roƙo. Ko annabawan an shiga musiba ba a kiransu, wa ake kira? Allah. To amma a hankali a hankali za su ce maka za a yi da annabi. In ka ce a'a, a shari'a fa ko da annabi wannan abun ba a yi, sai ce to makiyin annabi ne. To yanzu wanda bai gane ba, daga nan an ribaci zuciyarsa, kenan yin hakan san annabi ne. To in an ci gaba da tafiya kuma zaka ga inda za a kai ka. To wannan shine rigimar mu da su kullum, wanda sun sani da gangan suke wayancewa, suke canja mana magana, suke nade tabarma kunya da hauka. Da haka ya ƴan uwa masu albarka, da isti'aza da isti'ana, an gane ko, da istigasa, dukkan waɗannan abubuwa iri biyu ne. Akwai wanda ba a yi da kowa sai da Allah, akwai wanda kuma ana iya yi da wanda ba Allah ba cikin abin da yake iyawa. Wannan shine abin da malamai suka faɗa. Wani malami ya zo karanta wannan hadisi saboda zalunci a garin Kano, na ci karo da kilif ɗinsa, sai ya ce a addinin Saudiya, kaico abin takaici, abin dariya, ko kaki ko kaso, ai musulunci addinin ina ne? In dai musulunci yana da gari a duniya, to garinsa Maka ce, ko kana so ko baka so. Da haka ka faɗa ne da izgili, ka faɗa ne da koma menene, domin Makan nan ita ce mahaifar manzo Allah, ita ce garin da aka fara saukar da Iqra, wahayin farko na Alqur'ani, ita ce garin Ka'aba, ita ce garin da Allah ya yi rantsuwa da shi, wa hazal baladil amin. To da haka kuma shine garin da manzo Allah ya ce a ƙarshen zamani idan rikita rikitar duniya ta yawa, saɓani yayyawa, to musulunci zai gudu ya koma Maka da Madina. Sai manzo Allah ya ce kamar yadda kuke ganin macijiya in ta fito Aka fafare ta, sai ta gudu ta koma ina? Ramunta. To haka musulunci zai koma Maka da Madina a ƙarshen duniya. To wannan mutum sai yake cewa wai a musuluncin da aka zo da shi daga Saudiya ba a neman taimako da annabi. Shi ba ga sun ta a Sahih Muslim ana neman taimako da annabi. Kai to, Sahihi Muslim ɗin nan hadisan sahabbai ne, sahabban yan ina ne? In Maka ne, yan Madina ne. Shi yasa surorin Alqur'ani ko dai Makkiya ce ko Madaniya, ba Kanawiya, ba Bagadadiya, ba Kaulawiya, ba Singaliya, babu aya 'yar Senegal, babu aya 'yar Bagadad, babu aya 'yar Maroko. Ko kana so ko baka so, 'yar Maka ce dai ko 'yar Madina. Kuma ƙololuwar ilimi a duniya shine ka koma mahaifar manzo Allah, inda ya rayu, ya karantar da sahabbai, ya dasa makaranta. A nan ne ake samun madarar abin da ya karantar. Kamar yadda duk wani mutum a duniya, in kana so ka san ya ya rayu, ya tarihinsa, ya almajiransa, ina kake komawa? Garinsu, mahaifarsa, wajen almajiransa, su za su gaya maka waye shi. To da haka Sheikh Abdul Aziz bin Baz, ɗaya daga cikin manya-manyan malamai masu fatawa na ƙasar Saudiya, Allah ya ji kansa da rahama, an tambaye shi: hal tajuzu istighafatu bi rasulillah? Shin ya halatta a nemi taimakon gaggawa da annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Sai ya ce: amma fi hayatihi, lokacin da annabi yake raye, fi ma yaqdiru alaihi, cikin abin da annabin yake iyawa wanda Allah ya huwace masa, fala ba asa, ba laifin an nemi taimako da shi. Sahabbai duk inda kaga sun nemi taimakon annabi yana raye ne, kuma cikin abin da yake iyawa. Kuma duk inda kaga sun nemi taimakon sa bai hana su ba, to cikin abin da Allah ya bashi ikon zai iya yi ne. Amma in dai wani ya nemi taimakon annabi cikin abin da baya iyawa, to yana hanawa, ya ce a nema a wajen Allah. To da haka wannan hadisi da muka karanta yana cikin jinsin wannan. Mutum ne ana dukansa, yana so a hana mai dukansa ya ƙyale shi, sai ga annabi ya taho. Ba zai ce annabi cece ni ba? In ya faɗa haka yayi laifi? Da ya ce annabi cece ni, annabin bai cece shi ba? Bai hana a dake shi ba? To ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda sahabbai suka fi ganin kima da daraja ba, haka nan kuma kowane mumini, ko kai ne yau wani yake zalunta ka, ga wani wanda zai iya hana shi, zaka ce wani da Allah yi masa magana ya rabu da ni. Kuma wannan baka yi laifi ba. Ba za a ce ka nemi taimako a wajen wani Allah ba. A'a, ka nemi taimako a wajen wani Allah cikin abin da shi wani yake iyawa, wanda kuma Allah bai hana a yi hakan ba. Da haka Sheikh Abdul Aziz bin Baz ya faɗi wannan, ya ce ka ayyu qala, kamar ka ce ne, ya Rasulullahi aghithna min hadha al-amir allazi zalamana, ya ma'aikin Allah, sabaki wannan shugaban da yake zaluntar mu ya daina, aw min hadha ash-shakhs allazi zalamana, ko wannan mutumin da yake cutar mu, ya ma'aikin Allah, hana shi ya daina. Sai ya ce far rasulu sallallahu alaihi wa sallama yastati'u an ya'mura ba'd as-sahaba, domin manzo Allah yana da ikon ya sa wasu daga cikin sahabbansa ay yuzila sharra, ya hana wannan cutarwar da ake maka, ya kauda sharrin, wa ay yughithahum min dhalik, kuma ya taimake ku taimakon gaggawa daga wannan abu da ake muku. Ina fata an gane. Sai ce amma ba'dal wafati, amma bayan annabi ya bar duniya, ba a taɓa ganin wani ɗa nasa ko wata mata tasa ko wani sahabi daga cikin sahabbansa wata musiba ta taso masa ya je gindin kabarin annabi ya ce taimake ni ba, ko ya kira sunansa ya ce annabi yi min kaza ba, ba a taɓa samun wannan ba. Wannan sai ya nuna ashe karantarwar da yawa matansa, yawa ƴaƴansa, yawa sahabbansa shine kada su nemi taimakonsa cikin abin da ba mai iyawa sai Allah. Wannan kan su nema a wajen wa? Allah. Lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake raye, in ana fari, sahabbai wajen annabi suke zuwa su ce kai mana addu'a Allah ya ba mu ruwa. Wannan ya faru bila adadin. Amma da annabi ya bar duniya, ba su taɓa zuwa wajen annabi sallallahu alaihi wasallama sun ce Allah ba mu ruwa dan kabarin annabinka ko dan annabinka ba, ba sa yin wannan. Abin da suke yi, sai su nemi mutumin kirki kuma cikin mutanen kirki, sai su wajen su ce saba ki mana addu'a Allah ya shayar da mu, irin yadda Sayyidina Umar ya da Abbas baffan annabi, wanda manzo Allah har rayuwarsa yana mai albarka, darajarsa ta fita kowa a duniya. Amma in aka yi fari ba sa zuwa wajensa. Umar ya ce ya rabbana ko Allahumma inna kunna nastaghithu bi rasulika fatusqiyana. Allah, mun kasance lokacin da annabinka yake da rai, in fari ya dame mu wajensa muke zuwa sai ya mana addu'a sai ka ba mu ruwa. Wa nahnu nastaghisu bi ammi rasulika fasqina, yau kuma gashi muna neman shayarwarka da baffan annabinka ka shayar da mu. Sai Abbas ya daga hannu sai ya musu addu'a. Da haka wannan ya nuna karantarwa annabi wacce sahabbansa suka aiwatar da ita, ba a neman taimakon kowa da agajin kowa da.
Da tsarin kowa cikin abin da ba mai iyawa sai Allah, sai da Allah subhanahu wataala. Yanzu idan ka zo ka ce mana mu kira Shehu Tijjani buƙata za ta biya, to kafin a haife shi fa wa ake kira buƙatar ta biya? Iyayensa da kakanninsa wa suka roƙa buƙatar su ta biya? Dole zaka ce mana Allah ne. Ko ka kana nufin kafin a haife shi ba a biyan buƙata? Ana biyan buƙata. Shi kansa kila addu'ar iyayensa ce ta sa aka same shi, kuma iyayen nasa a lokacin ba su san wa za su haifa ba, ballantana ma har a ce sun yi kamun kafa da shi ko wani abu makamancin haka. To haka nan har yanzu da babu shi kuma da Allah ake kamun kafa, Allah ake roƙa, Allah ake neman tanyo da agaji in an shiga halin musiba, dan Allah madaukin sarki ya kawo agaji ya yaye subhanahu wata'ala. To da haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya halatta a nemi taimakon bayi, musamman tsarkaka wanda mafi tsarkin su shine Muhammadu dan Abdullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, cikin abin da bayin ke iyawa, banda cikin abin da ba mai iyawa sai Allah. Wannan shine ma'anar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kuma shine abin da manzo Allah ya gaya wa Abdullahi dan Abbas, idza sa'alta fas'alillah. In zaka roƙa abin da ba a roƙa a wajen wani sai a wajen Allah, kar ka roƙi kowa, ka roƙi Allah. Wa iza sta'anta, in zaka nemi taimako cikin abin da babu mai iya taimakawa sai Allah, ka nema a wajen Allah. Wannan shine ma'anar iyyaka, gabatar da maf'uli akan fi'ili li yufida al-hasra wal ikhtisas, dan ya nuna kadaituwa, dan ya nuna keɓantuwa na Allah subhanahu wataala. Da haka Sheikh Abdul Aziz bin Baz ya ce wannan ba laifi ba ne ba, amma abin da ba mai yi sai Allah, to ba a nema a wajen annabawa, ballantana wanda ba su kai su ba, sai dai a wajen Allah shi kadai subhanahu wataala. Sheikh Abdul Aziz bin Baz sai ya kafa hujja da aya cikin suratu Al-Qasas, rigimar Annabi Musa da wani Bakibde, da rigimar wani ba Isra'ile da wani Bakibde, wanda shi ba Isra'ilan kabilar Annabi Musa ne. Da ya ga Musa ya taho, nan ma sai ya ce Musa taimakanni, kwatankwacin irin abin da shi ma wannan sahabin yayi. Ubangiji ya ce wa dakhala al-madinata ala hini ghaflatin min ahliha. Annabi Musa ya shiga gari lokacin da mutanen garin suke gafalallu, ma'ana cikin dare suna bacci. Fa wajada fiha rajulaini yaqtatilani, sai Musa ya samu waɗansu mutane guda biyu suna faɗa cikin dare. Sai Allah ya ce hadha min shi'ati, ɗayan ɗan kabilan Musa ne, ma'ana banu Isra'ila ne, wa hadha min aduwi, ɗayan kuma kabilar da suke faɗa da kabilar Annabi Musa ne, Kibdawa, kabilar Fir'auna. Fastaghasahu alladhi min shi'atihi, sai wanda yake ɗan kabilar Annabi Musa da ya ga Musa sai ce Musa zo ka taimake ni. Kaga wannan neman taimako ne cikin abin da bawa zai iya. Musa ko ya zo taimakawa dan uwansa da faɗa, Allah ya ce fa wakazahu Musa, Musa ya dunkula hannu ya kutufi ɗayan, faqada alaihi, sai ko ya kashe shi. Kaga ya taimaki dan uwansa kenan cikin abin da me zai iya. Dan haka da Allah madaukakin sarki ya ce istigasa haƙƙi, yana nufin wata ba mai yi sai shi. Yace da sahabbai iz tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin minal mala'ikati murdifin. Ku tuna yayin da kuke neman taimakon gaggawa da Ubangijinku, sai ya amsa muku. Kuma shine ma'anar faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, innahu la yustaghasu bi inna ma yustaghasu billah, ba a neman taimako da ni irin wannan sai da Allah. Amma a yau akwai shehunnai sunan su ma gausu. An ce duk buƙatar duniya Allah baya biya sai ta hannunsu. Duk wata addu'ar duniya Allah baya karɓa sai ta biya, sai ta bi ta ofishin su. Ko Allah zai karɓa addu'ar ka in suka ce a'a ba zai karɓa ba, sunan su ma gausu. Kaga wannan shirka ce. Idan kun yi wa mutane bayani, akwai buƙatar da bawa zai iya biya, akwai buƙatar da ba ya biya ta wani ba, ta sama irin ta ba zai iya biya ba. Muna faɗa muna nanatawa kullum tare da dukkan girmamawa, ba wulakanci ba ne, dan mutane su fahimta. Yawancin shehunnan nan suna da tabaran gani, ma'ana idon su ya cinye ya lalace. To in suna ba da ido, me yasa suka sa tabaran gani? Yawancin shehunnan na asibiti suka mutu, sun je neman me? Lafiya. In suna warkarwa, ya za su tafi asibiti neman lafiya? Wani lokacin ma asibitittukan da suka je har na arna ne, ba ma na musulmi ba, tunda ba laifi ba ne ka je asibitin arna. Wasu shehunnan nan sun mutu da wata cuta a jikinsu, ita ce ta kashe su. In suna yaye cuta, me yasa suka bari suka mutu da cuta a jikinsu? Wallahi ba wulakanci ba ne, dan ku gane. Ubangiji madaukakin sarki ce innal ladhina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum. Waɗannan da kuke kira fa ba Allah ba, bayi ne irin ku. In ka ji yunwa zaka ci abinci, in sun ji yunwa za su ci abinci. In ba su da lafiya za su sha magani, in ba ka da lafiya za ka sha magani. In ka ji ba haya za ka shiga masai, in suka ji ba haya za su shiga masai. Mahaifiya ce ta haife su, mahaifiya ce ta haife ka, suna da ranar da aka haife su, suna da ranar da za su mutu.
Ubangiji ya ce fad'uhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin. Ku kira sun in sun isa su amsa muku. Alahum arjulun yamshuna biha? Yau suna da kafar da suke tafiya da ita? Am lahum aidin yabtishuna biha? Yau suna da hannun da suke kamu da shi? Am lahum azanun yasma'una biha? Yau suna da kunnen da suke ji? Duk wani shehi yau da ake zuwa kabarinsa a ce ya shehu yi mana kaza ya kaza, wallahi baya ji. In tad'uhum la yasma'u du'aakum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wala yunabbi'uka mithlu khabir. Ubangiji ya ce in ma kun kira su ba sa ji, in sun ji kuma ba za su yi amsa ba. Kuma ranar lahira cewa za su yi wallahi Allah ba mu muka sa su ba. Sai Allah ya ce wala yunabbi'uka mithlu khabir, ba wanda zai baka wannan labarin kamar ni, in ji Allah. A baka labarin me yake cikin kabari, ai sai dai ubangijin da ya kashe bayi ya binne. Kutilal insanu ma akfara, min ayyi shay'in khalaqa, min nutfatin khalaqahu faqaddara, thumma as-sabila yassara, thumma amatahu fa aqbara, thumma idza sha'a anshara. Ubangiji ya ce alwadin dan adam ma akfarahu, me ya ɗauke shi zuwa ga kafirci? A ce maka Allah kana ja, min ayyi shay'in khalaqa, wai daga me Allah ya halicce ka ne baka sani ba? Ba daga komai ba, amma ya mai da kai komai, domin shi ne wanda ya isa ya mai da ba komai ba komai in ya so ya zama komai. Daga digon mani, digon maniyin nan in ba Allah ne ya mai da shi halitta ba, kyankyaminsa ake zubar da shi ake a kwata a share ruwa ya tafi. Amma idan Allah ya ga dama, da wannan digon maniyin sai ya sarki, da wannan digon maniyin zai yi shugaban kasa, da wannan digon maniyin zai yi attajirin da ya fi kowa kuɗi a duniya. Min nuɗifatin khalaqahu, daga digon mani na halicci dan adam inji Allah, faqaddarahu, na gwargwada masa komai, kuma hanyar da zai fito daga cikin uwarsa ni na sama masa. In ba Allah ba, ba wanda isa ya sa dan adam ya fito farji. Allah kada yake iya wannan. Karamin misali, mace tana haihuwa da minti 1, ka yi ƙoƙarin ka ce dan ya koma ta inda ya zo, kaga zai koma? Wallahi sai dai ka kashe ta, ka kashe shi, ba zai koma ba. Amma Allah ya fito da shi ta wannan hanya. A wani kaulin na malamai, thumma sabila yassara, sannan muka shirya masa hanyar tsira wacce za ta kai shi har aljanna in ya bi ta. Ubangiji madaukakin sarki ce thumma amatahu fa aqbara, sannan na kashe shi kuma in sa shi a kabari. Thumma idza sha'a anshara, kuma in na ga dama lokacin da nake so in tashe shi. In ba Allah ba, ba wanda zai wannan. Amma Allah da yake wannan shi zaka gwada da wani wanda ba shi ba? Afaman yakhluqu kaman la yakhluqu afala tadhakkarun? Shin yanzu wanda yake halitta da wanda ba shi da halitta za ku daidaita? Ba ku da tunani ne? To da haka duk malaman musulunci sun tafi akan cewa neman taimako da Allah cikin abin da ba mai iyawa sai Allah haramun ne a yi da wani Allah. La annabawa wala mala'iku wala manzanni wala shehunne wala waliyai. Amma neman taimako da wani Allah cikin abin da yake iyawa wanda Allah ya hore masa ba laifi ba ne in kayi. To haka nan neman tsari da Allah cikin abin da ba wanda zai iya tsarewa sai Allah, to sai da Allah. Neman tsari da wani Allah cikin abin da yake iyawa a iya yi, wannan ba laifi ba ne, babu cin karo tsakanin waɗannan hadisan. Ballantana ka zo ka ha'inci mutane a lungun ko ka cakuɗa magana, ka cakuɗa addini, ba ruwanka kai dai ɗariƙar ka ta kai gaci, mutane su tafi wuta, ba damuwarka ba ne ba. Ka ɓata addinin su, ka ɓata aƙidar su, ka ɓata imanin su, wanda shine jarin su da za su je su gamu da Allah. Kawai dan a ce shehinka yana da karama, shehu ya isa, shehu kaza, shehu kaza. Allah ya sa mu gane. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon banta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta. Wannan ita ce maganar da duk malaman musulunci suke kai, malaman mazhabobi guda huɗu ba wanda ya saba akan wannan. Kuma shine abin da duk malaman ƙasar Saudiya suke fatawa akan sa. Allah madaukakin sarki ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.